A social media, duk sanda muka yi post, comment section, idan comment section 100 muke da, to za ki iya ganin 50 FMK duniya ce. So haka nan kawai, a ai duniya ce. Wannan ranar post ɗin da aka yi sai ya tafi viral, kowa duniya ce. To the next day da na ƙara yi, da ban ce ma FMK duniya bace ba, yan comment section ɗin sai suka ƙara ɗauka, gaskiya ke ɗin nan fa duniya ce. Kawai daga nan sai na fara FMK duniya ce. E, bashi ne aka bayar don su ƙarfafa business ɗinsu. So the most important thing ma ni abin nan ɗin wannan empowerment ɗin ba ma kuɗin ba ne ba, because yau zaki ga mutum da kuɗin ma bai iya yin abin da ya kamata ba. So mentoring ɗin shine babban abin da ya kamata mu duba, because idan na je state ɗin, ba wai kawai ƙyale su ake ba shikenan an ba su. Muna setting committee, mi setting group. Yanzu a kullum sai mun gaya musu abin da za a yi, abin da za su yi, me suka iya achieving, kin gane? Because wannan shine babban abin da ya kamata su samu, ba ma kuɗin ba. So yanzu a haka ina tunanin every 2 weeks, abin da muka yi planning kenan, za mu je wani state. So idan a 2 weeks ɗin ba mu iya zuwa wani state ɗin ba, kamar yanzu ina da zuwa Hajj, insha Allah ina sa ran zan je Hajj. So in ba shi ba, irin wannan abin nan ɗin ko kuma wani event ɗin da ya yi prolonging 2 weeks ɗin, ba zan iya ba. Shine kaɗai zan iya cewa zai iya hana mu abin nan ɗin. So insha Allah za mu yi ƙoƙari mu covering duka states. Za mu fara da northern part, sai mun gama gabaki ɗaya tukunna mu ɗauki sauran parts of the Nigeria. Kowace jiha, yanzu haka a Sokoto mun ɗauki mutum 10 wanda mun ba su kowanne, mun na je gidajensu, na nuna musu yanayi, na yi mentoring ɗinsu a gidansu ga abin da ya kamata su yi duka gabaki ɗaya kowane 10 ɗin nan. Sannan kuma muka yi setting group da a kullum wannan kamar abu ne mun riga sun zama part of me a gabaki ɗaya rayuwarsu. So duk abin da suke nan suna da direct contact da ni, wanda duk abin da nake nan take zan ji su, no matter how busy am I. Unlike others da zaki gani dole sai idan if available, wani ma zai iya ma kira ma ba zan ma iya calling ɗin shi back ba. So su suna da wannan abin nan ɗin, sabida na riƙe su ne tamkar duk abin da suke buƙata insha Allah za su samu. Kuma kin san another thing again da nake so mutanen mu su sani, zaki iya ba wa mutum kuɗin, kuɗin ba shine abin nan ɗin shi ba. Ko abin nan ɗin da na lura, business ɗin, ki ba wa mutum kuɗin ba shine ba kyauta, saboda at the end of the day ya sa ma ran shi ai kyauta aka bani, ya kashe. Amma idan mutum ya sa ma ran shi a ai aro aka bani, ai zan mayar. So wannan abin nan ɗin ne yasa muke so su ji a ransu, ai wannan kuɗin ba nawa ba ne ba, bari na dage na yi. Saboda kin san most especially mu Hausawa, gaskiya muna da wannan problem ɗin. So idan mutum ya san cewa kuɗin nan fa mayar da shi zai fi hoɓɓasa, za mu fi samun 100% abin da ya kamata mu samu a wurin wannan individual ɗin wurin mentoring. So it's all part of the mentoring, that is why muka ce loan ne. Eh, gaskiya haɗin gwiwan shine kamar wanda ina yin posting ni ce kacokan idan wanda kawai na fara nema Jaiz Bank ne. So Jaiz Bank dole da su za a yi tafiya, kuma nan take MD ɗin Jaiz ya na'am da maganar, ya ga yes, ya kamata za su zama part of it. So banda Jaiz Bank sai kuma individual, after na yi posting suka gani, su ma suka ga a wannan ai ya kamata mu ma muna ciki, kamar tafiya ce. Kuma coincidentally su wa'annan ɗin akwai mai marketing gabaki ɗaya, akwai Adam El Yakub, akwai Abubakar Musa, shi ma AI, wanda ya karanci AI a fanni. Kuma sannan zaki ga duka kasuwancin mu yana da buƙatar wa'annan abubuwa. So gabaki ɗaya dai muna buƙatar su ne a tafiyar, wanda kawai sun sa maransu su ma tafiyar nan da su za a yi, kuma su ma they are willing to give whatever they want na ɓangaren abin da suka karanta. Ai gaskiya zan iya ce miki social media ita ce FMK. Yau idan da ba social media, da ba za ki ganni ba a nan gurin. Because duk abin da duk wani step kafin mu yi shi a shop, to social media ce muke fara, saboda nan muka, zan iya ce miki, nan muka ga cewa mutanen mu duk ta nan suke, duk wanda zai gani a social media ɗin ne. So gaskiya ita ce babbar abin da zan ce ita ta sa FMK ta kai wannan suna. Allah ne ya sa, amma dai ita ce abin nan ɗin.
Gaskiya a da zan ce miki duka komai abubuwan al'amuran gida ni nake yi, banda ina ga zan iya cewa kawai wanke-wanke da abin nan, amma har girki kuma har yanzu ina iya shiga girki idan na tashi na ga na wayi gari ina son na girki, because ni abociyar girki ce. So ni kawai komai, watakila zan iya ce miki komai is program a rana. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To ina ƙoƙari zan yi achieving wannan duk abubuwa, kuma bana jin wai irin I'm stress. Mutane za su iya gani na da Allah ki je ki huta, ta gaji. Wallahi ni bana gani na gaji, ban gama abin da ma ni ba da za a ce gashi na gaji ɗin. So sai ne ta mamaki, na duba, na fara duba me nai, me ya ne looking, an ce mu I'm stressed out. Ni kuma a jikina ban ji cewa fa na gajin ba. Sai in duba fuskata, fuskata ta yi wani iri ne, ta tambayar na kusa da ni, fuskata ta yi wato har yanzu ma na ma daina, na yi ignoring, because a jikina ba na jin na gaji, ko kuma irin na kwanta bacci na ji na kasa tashi saboda na gaji. Duka wannan kin ga sign of gajiya ne. So ban ji ba, normal bacci na nake yi. Idan na tashi normal, na ji ni lafiya kalau, I'm strong, babu wai wani sign of a nan gabata tana ciwo, ai jiya na yi aiki na gaji. Ban taɓa yin wai na yi stressing kaina wai na aiki na gaji na ji na kasa. A duk wannan tafiyar ban taɓa ji ba gaskiya. Gaskiya zan iya cewa ƙalubale, kowace mace da irin yanayin abin nan ɗinta. Me zan ce, kin san an ce mata suna da rauni. So alhamdulillah, yes, duk mace tana da rauni, amma raunin ma mataki mataki ne. Akwai wadda za ta ga da ta ga wannan, ba zan iya ba, ha ba kina ƙoƙari, ba zan iya ba. Ni kuma a hakan na gaya miki duk ƙoƙarin da ake cewa ban ga ƙoƙarin da nake ba, because ina hutawa, zan kwanta ne bacci, zan samu time na iyali na. So sai na ga, sai ne ta mamaki, wai to wani ƙoƙari nake yi? Amma duk wanda ya kira yau, ko namiji ne muka zauna tare da shi for some hours, sai ya ce ai ba zan iya abin da kike ba, ba ni da irin energy ɗinki. Like akwai wanda wannan abin nan ɗin empowerment ɗin da muka tafi Abuja, sorry, Sokoto da su, nan take suka ce ina ai energy ɗinki daban yake, because ni ina zaune ina abu kuma zan sa su a'a mi sauri mi kaza, mi achieving kaza, saboda kawai nan take zan yi noticing mi achieving ɗin shi instantly. So like kawai nan take suka ga ai energy ɗinki daban yake. So zan iya cewa kowace mace da yanayin yadda Ubangiji ya halicce ta, a raunin ma mataki mataki ne zaki gani. Amma kuma ban sani ba ko experience ne yau da gobe, watakila ni ma da hakan nan na tashi, tunda tun at young age nake abu ɗaya, watakila da haka nan na tashi, sai a irin yanzu ne ba zan iya ba saboda na riga na saba. So gaskiya abin da nake ƙoƙari a kowace mace, tun muna yaran ko tun yaran mu suna yara, mu ƙoƙari mu sa su akan wani mataki da kwakwalwarsu za ta san cewa ya kamata na yi abu kaza, ko kuma ya kamata na amfani rayuwata ga kaza. Kin gane abin da nake nufi? Sannan kuma a koda yaushe maza, tunda mu mata a ƙarƙashin maza muke, so maza wannan support ɗin da suke bamu is very very important. So da Allah maza su san cewa idan yau farin cikin mace a rayuwarta kowace ce, idan tana da miji, to mijin nan ne fa. In yau tashin hankalinta, saboda mentally ma za ki gani in mace tana abu daidai, to ki tabbata gidanta tana da kwanciyar hankali. Idan ba ta da shi, ba za ki taɓa, za ki ganta daban take. So gaskiya maza ya kamata a ce su san menene wannan mental health ɗin, mu samu na ɓangaren su cewa zuciyarmu it's okay with them. Gaskiya kai tsaye zan iya cewa al'umma, kin san ko da yaushe mu sai na ce mata, mata, mata. Na fi cewa to ni mace ce, ban san ya abin nan da zan ce maza, maza, maza ba, saboda namiji a ko da yaushe, ni dai kawai na ce neman kuɗi ya zama dole. Na ce a yanzu yanayin da nake ni, kowane irin neman kuɗi in dai halal ne zan iya yi. Har nake ba da example, na ce ko a daidaita sahu ce aka ajiye mu, aka ce shine last option ɗina na je na nemi kuɗi da ita, na ce ba zan tsaya irin wai na wuce level ɗin ba, ba zan tsaya ba. Zan yi ƙoƙari na je na samo abin da ya kamata na samo saboda na ɗan samu na kashewa, ba zan iya zama haka nan ba. So gaskiya zama haka nan bai gan mu ba a gabaki ɗaya, da mazan, bari na kira wannan karan da mazan da mata, su zama haka nan bai gan mu ba, because darajar ki a gidan mijinki ma kaɗai shi ma kuɗi ne. Yau idan kina da sana'a, wallahi namiji ma kafin ya iya cewa ma ya sake ki ma babban abu ne, because ya san saboda me taking in shi reality, maza da yawa, majority of them, idan suka san cewa yau idan Kika tafi za ki wulaƙanta, to haka nan ake so. Idan kika tafi ko ba za ki wulaƙanta ba, to kamar kin zama wata kadara ce a hannu. Saboda haka mata, mu tashi tsaye, mu nemi na kanmu, kuma mu kare mutuncinmu, mu kare darajarmu a koda yaushe. So maza kuma ku tashi ku nema a koda yaushe. Mata ma suka nema, ballantana maza. So abin da ke nan gurin, tunda dai har ake kira da mata, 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 ai already ku mazan ko da yaushe muna assuming a neman kuke, insha Allah. So zama haka nan bai gamu ba. Wallahi slogan ɗin, kin san na ce social media ce ta haifi FMK. A social media, duk sanda muka yi post, comment section, idan comment section 100 muke da, to za ki iya ganin 50 FMK duniya ce, repeatedly, mutane daban-daban. Sai na ga abin ya yi yawa, kullum muka yi post, FMK duniya ce, kai FMK ɗin nan fa duniya ce. Sai na ga a'a, kawai the next abu, before I know it, sai na ce, kuna ji, yan comment section sun dame mu da FMK duniya ce, kun yadda? So haka nan kawai, a ai duniya ce. Wannan ranar post ɗin da aka yi sai ya tafi viral, kowa duniya ce. To the next day da na ƙara yi, da ban ce ma FMK duniya bace ba, yan comment section ɗin sai suka ƙara ɗauka, gaskiya ke ɗin nan fa duniya ce. Kawai daga nan sai na fara FMK duniya ce kawai, in ma ban faɗa ba, so like dole su sai sun abin nan kawai, abin kuma sai ya ɗauki baki. So zan iya cewa Ubangiji ne ya aiko mana wannan slogan ɗin, ba wai ni ce kawai ne tunani ba ko wani abun, because idan da Allah ba, idan da ba Ubangiji ne ya turo ba zan ma ba zai taɓa bani ma basira da fikirar na iya ɗaukan da wane ne duka har ya kawo mu ga wannan matsayi sosai. Ai zan iya yin ma bidiyo 10 ne a rana. Because ina da gaskiya, ina da energy din. Yanzu kin gani, ban yadda na shirya a haka wai a ce wannan shirin ya tafi ba. Ina so na shirya shirin lallai ya ɗauki kowane kaya, at least content uku, kin gane? So idan ban canza wani kayan ba kuma, zan iya jin anjima kawai, ban san ko saboda yanayin siyan da tufafi ba ne, zan iya jin anjima kawai ba kuma na son wannan kayan, kawai na cire na sake sa wani. So ko da yaushe cikin canje-canjen kaya nake, because ina da son kaya. Tun kafin ma na san cewa zan yi business in textile, ina da son kaya, ina da son ɗinki, ni yar kwalliya ce ta gaske. So haka nan tun kafin kuma ne aure, like zan iya ce miki I'm a fashion designer. Shekara 16 ni nake zana wa tela ɗinkin da zai yi mini. Tun ana yayin Stella, lokacin da Stella ta shigo, zan iya cewa ga baki ɗaya Kano ne na fara launching Stella, because idan na saka kaya fitted, kowa sai ya kalle ni ya ƙara kallo na, saboda style ina ni zan draft na ba ma tela ya yi mini. Kuma am slim lokacin, haka nan body shape ina irin ba za ki gane ba, dole idan ka gani sai ka ƙara kallo na. So haka nan sai na ji kawai ina da son irin wannan abin nan ɗin fashion ɗin. So duk wanda ya sani right from the one, that is the way am I.